Amma ka ɗauko ɗanka wanda hankali ma bai ishe shi ba, ka ce zai mulki jihar Kano. Gani yake yi shi ko kare, kamar yadda suke ziga shi, ko kare ya ɗauka ya kawo, wannan mutum za a zaɓe shi saboda Kwankwaso. To ina so in gaya masa wannan, wato yayi gambling, kuma zancen siyasarsa ta lalace. Siyasarsa babu inda za ta, saboda ta koma ta personal properties ɗinsa. Kwankwaso ba zai ci jihar Kano ba. Allah ya taimaka ta zama falle biyu a jihar Kano, saboda babu adawa, babu mutanen adawa, ba mutanen da zaka fito kai adawa da su. Wato alhamdulillahi, na farko ina taya mai girma Abba Kabiru Yusuf da mu 'yan jam'iyyar APC, Allah ya taimaka ta zama falle biyu a jihar Kano, saboda babu adawa, babu mutanen adawa, ba mutanen da zaka fito kai adawa da su. In jam'iyyar Kwankwasa kake faɗa, son zuciya ƙarara da bautar da mutane da makafi da yake raina wa hankali ta nuna musu yau cewa ba al'umma ce a gabansa ba, ɗan cikinsa da ya zauna ya haifa shi ya ɗauko ya deputy gwamna, wanda shi kansa Kwamara Abdulsalamu ya girmi wannan yaron, yaron da bai fi shekara 32 zuwa 3 ba, a ce an ɗauko shi da yake an raina mutanen jihar Kano, a ce wai shi ne deputy gwamna a jihar Kano. Wato wannan ta nuna Kwankwaso ba zai ci jihar Kano ba. Ko mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, idan da yana son 25%, ina gaya maka ma a Kano abin da zai samu 100% zai samu, saboda abubuwan da Kwankwaso ya zo yana yi, wato na son zuciya, na wato dictating, na wato ya raina wa mutanensa, wato makafinsa hankali. Yana ana tafiya group, ka ɗauko yanzu misali a waje shi kansa wajen ɗauko gwamnan jihar Kano, akwai mutanen da suka fi Kwamar Abdulsalamu da dama. Muna ji su 'yan Kwankwasiyar suna faɗa, ko da lokacin da Gawuna ya shiga, inda an ba wa Gawuna misali, wato za a samu misali za dai mu ci zaɓe, amma saboda Gawuna yana da mu'amala da mutane, yana da sakin hannu, ba kamar Kwamar Abdulsalamu ba. Su kansu 'yan Kwankwasiyar sun yi kuka da son zuciya da aka kawo shi. Sannan kuma ka ɗauko, ka kuma ɗauko ɗanka ka kuma sa shi, ai kaga mutanen jihar Kano ba za su karɓi wannan ba, ma 'yan siyasa ba, mu mutane 'yan jihar Kano ba za su karɓi wannan ba, saboda shi wato yana nufin yanzu idan ya zo ma ya ɗora ɗansa, watakila ɗansa ne a gaba zai zama gwamnan jihar Kano. To ina taya mu jihar Kano murna, ina taya al'ummar jihar Kano murna cewa mu a jihar Kano, in Allah yarda, jam'iyyar APC ta ci zaɓenta gaba ɗayan kujeru, ba wata jam'iyya da za ta samu insha Allah in ba jam'iyyar APC ba.
To za a iya cewa kamar reshe ne ya juye da mujiya kenan, tunda a baya an jiyo yadda Kwankwaso ya kaurin suna wajen sukar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda yake ayyana cewar ta koma kamar 'yan uwa da abokan arziki kenan da kuma 'ya'ya. Ya za ku ce dangane da wannan?
Wato babu wani ɗan gidan Baba Ganduje da aka naɗa shi ya yi kwamishina ko ya yi advisor ko aka ɗauko shi aka ce gashi ɗana ne, ka je kai harkar gwamnati. Duk abin da ake yi, Ganduje mutane yake sawa, mutane al'umma a zo a haɗu, wato da ɗan wancan da ɗan wancan da ɗan wancan, ba ɗansa personally ba, ‘'ya'yan mutane irin mu ake ɗauka a ce ku zo ku taimaki jihar Kano. Amma shi ko wancan gwamnatin da ya shiga, ai ‘'ya'yansa da sirkansa da kowa ya ɗora akan gwamnatin, banda abban ya turjiya yaƙi, ai ‘'ya'yansa aka ɗora, gwamnatin al'umma ce. Kuma shi isa wato Allah baya so ka riƙa jifan mutum da wato aibu, wallahi abin da kake jifansa sai ya dawo kanka. Kamar yadda ka faɗa, reshe ne jiyo da mujiya. Babu irin suka, ‘'ya'yan Ganduje ‘'ya'yan Kwankwasa ne, amma babu irin suka da Kwankwasa baya wa ‘'ya'yan Ganduje. Ya a gabana ya sha faɗa cewa ba zai yi mulki ya sa ‘'ya'yansa ba, amma yau gashi ɗansa shine yake ɗau, kuma ɗan ma da Allah ya sa irin wato mutane ne kamar irin 'ya'yan Gandujen, ai da ba matsala ba ne. Amma ka ɗauko ɗanka wanda hankali ma bai ishe shi ba, ka ce zai mulki jihar Kano, jihar Kano da malamai, manyan malamai da kake ji a jihar Kano, manyan sarakai a jihar Kano, manyan attajirai a jihar Kano, duk wata abu da ka sani na mutunci na daraja yana jihar Kano, ka ɗauko ɗanka. Wato psychology na Kwankwasa shine zai kai shi ƙasa. Gani yake yi shi ko kare, kamar yadda suke ziga shi, ko kare ya ɗauka ya kawo, wannan mutum za a zaɓe shi saboda Kwankwaso. To ina so in gaya masa wannan, wato yayi gambling.
Kuma zancen siyasarsa ta lalace, siyasarsa babu inda za ta, saboda ta koma ta personal properties ɗinsa, personal kayansa ne. Al'ummar jihar Kano sama da mutum wato miliyan 20 da wani abu, ka ce a'a, ka ɗau ɗanka ka ce juya wannan al'ummar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ganin Kwankwaso ba zai samu nasara ba. Ko mai girma Abba Kabir Yusuf, alhamdulillahi, da sauran jihar Kano, ina taya mu murna tun kan a shiga zaɓe. Wallahi muna ji mun ci zaɓe a jihar Kano.
Menene saƙonku na ƙarshe?
Kawai saƙonmu na ƙarshe, a taya mutanen jihar Kano da addu'a. Allah Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Jihar Kano, wato Allah ya taimake mu, wato duk abin da ya zo jihar Kano na rashin tsaro, Allah yana, saboda albarkar da take cikin jihar Kano, Allah yana sa wannan abin, Allah ya an fito da addu'a, ana ta addu'a, Allah yana ɗauke mana shi. To a ci gaba da harkar addu'a, Allah ya ba wa Najeriya zaman lafiya, Allah ya ba wa Arewa zaman lafiya, sannan jihar Kano Allah ya kuma kare mu, Allah ya ba mu shugabanni na gari.